Your Excellency, barka da kasancewa tare da mu a nan birnin Washington DC.
Assalamu alaikum, barka da warhaka.
Lokaci zuwa lokaci kukan zo Washington DC a ayyuka da suke kawo ku daga Najeriya. A wannan karo ko me ya kawo His Excellency Washington DC?
To, wannan karon wani babban taro aka yi ake shirin yi gobe a Woodrow Wilson Institute. Taron kuwa ana so ne a yi magana akan ma'adinai da suke Nigeria. To, ka san mu jihar Nasarawa abin da aka fi sanin mu da shi kenan, shi yasa ina daga cikin jama'a da aka gayyata daga Afirka. So yaya ake tattalin ma'adinai na Afirka? To, shi ne sunan wannan abin nan. Shi kuma Woodrow Wilson Institute, mutanenmu a Nigeria da yawa ba su sani ba, sun fi sanin Chatham House. To, shi Chatham House shine yake London, shi kuma Woodrow Wilson shine yake nan Washington DC.
Your Excellency, ban tare numfashinka ba, na san zaka gabatar da jawabi a game da ma'adanai da suke jihar ka ta Nasarawa a wurin wannan taro. Yanzu kaman waɗanne manyan ma'adanai ne kuke da su a jihar taka ta Nasarawa?
To, Nasarawa tana da ma'adanai manya-manya da dama, amma na farko abin da ya fi suna yanzu da yake shi aka fi so a duniya shine abin da ake kira lithium, wanda shi ake batir da shi, shi ake motar lantarki da shi. Batiran mota ne, batiran sola ne, batira, kowane irin batira da ka sani da shi lithium ake yi. To, yanzu shi ya yi suna, shi ne aka fi sani a jihar Nasarawa. To, amma a Nasarawa muna da barite wanda ake amfani da shi a harka da ake neman mai. Haƙan mai ana yi ne da barite. To, muna da shi da dama a jihar Nasarawa. Muna da lead, muna da zinc, muna da columbite, muna da tin. Tin ma shine kwanan nan idan Allah ya da na koma gida, ba zai wuci sati 2 da komawa gida ba, akwai babban processing plant wanda za mu je mu yi a jihar Nasarawa wanda za a buɗe. Bayan haka akwai gold kaɗan da muke da shi wajejen Uke a jihar Nasarawa. So akwai wannan ma'adinan da dama da muke da su.
Ban sani ba ko jihar ka ta Nasarawa tana cikin wuraren da suke fama da matsala ta haƙan ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda dalili ne da ya sa gwamnati ba ta cin gajiyar abin sosai, sai wasu waɗanda kamar ma a jihohin arewaci sosai har 'yan ta'adda ana tunani ma suna amfani da wannan damar wajen gudanar da ayyukansu. Shin kuna fama da wannan matsala a jihar Nasarawa?
Ai babban abin da muka fi ma damuwa da shi kenan a jihar Nasarawa farkon zuwa na. A lokacin da na shigo a shekarar 2019, mun zo mun samu ita gwamnatin tarayya ta ba da lasin lasin na irin wannan haƙa guda 419, amma jihar Nasarawa ba ta samun komi daga cikin wayannan lasin lasin. To shine fa daga shigowa na, ban yi wata ɗaya ba ina gwamna, na je Abuja, na je wannan ministry na solid minerals. Lokacin na je na ce da su, to ga damuwan fa da muke da shi, me za a yi? To kuma a wannan lokacin manya-manyan wurare da ake irin wannan haƙan, za ka ga mutane ne masu haƙa da ba sa kawo komi jihar Nasarawa. Wani lokaci ana kwasan kayan nema a fita da shi. To sai rashin zaman lafiya ya zo ya fara shiga irin waɗannan wurare. Domin jihar Nasarawa tana da wani abu ɗaya da ake da shi da yawancin ƙananan masu haƙan irin wannan ma'adinai suke buƙata, shine irin wanda suke kira dutse na abin nan. Shine za ka same su irin wayannan su cobalt, su aquamarine, su abin nan wanda mutane suke iya ɗiba su je su sayar da su a gurguje. To mun zo mun samu wannan damuwa, saboda haka ya ɗan ɗauki lokaci sanda muka fito da wani doka a jihar Nasarawa cewa ba mu yadda ba duk wanda ya zo ya samu lasin zai yi haƙan wannan ma'adinai, to dole kuma fa sai a sarrafa a jihar. To daga nan ne muka fara samun kan abin, shine har yanzu kake gani jihar Nasarawa ta yi suna sosai wajen samun amfanin ma'adinai.
Ya za ka bayyana kuɗin shiga da ke zuwa ma jihar Nasarawa ta wannan hanyoyi na ma'adinai tun bayan ɗaukan wannan mataki da kuka yi?
To, kuɗin masu rabu kashi biyu. Yanzu na farko akwai wata 3 da suka wuce, shine jihar Nasarawa ta zama ɗaya daga cikin jihohi wanda da ba a san ma sunanmu ba. Shine ta zama ɗaya daga cikin jihohin da kamfanin tarayya, ka san shi ma'adinai na ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. To shine kamfanin tarayya ta ce to jihar Nasarawa ta zama ɗaya daga cikin jihohi huɗu waɗanda suke iya sa fiye da biliyan 1 a cikin account na gwamnatin tarayya. Wato sauran su ne Ogun, Osun, Kogi, sai kuma Nasarawa. To daga nan to abin da kake sawa kamar mai ne. Kamfanonin da aka fi samun mai To su ne kuma suka fi samun amfanin wajen rabo. Shi yasa kake ganin Yawwa, derivation.
Na derivation.
To haka ma shi ma mineral yake. To saboda haka jihar Nasarawa ta lokacin ne ta fara samun abu. To kuɗin farko kenan. To amma mu jihar Nasarawa mun sake ɗaukan wani mataki. Mun yi dabara, muka ce mu ma muna so a fara bamu lasin. To yanzu haka maganar da nake da kai, an bamu lasin. Shine zaka ga labarin kwanan baya da ya wuce, bai fi kwana 10 ba yanzu. Da aka bamu lasin ɗin namu ma, aka bamu lasin wanda za mu yi amfani don haƙo lithium ɗin nan da nake magana. To saboda yawan lithium ɗin da ke wajen, muka samu muka yi yarjejeniya da kamfanin da za su zo su gina inda za a sarrafa, tunda mu jihar Nasarawa ba mu da ƙarfin da za mu ce za mu iya sarrafa shi. Dole mu samo wanda suke da gwanaye a cikin wannan abu, wanda kuma suke da kuɗin da za su iya sawa. To da suka zo, sai suka fara bamu abin da ake kira kuɗin kaman toshi, kaman signature bonus. To yanzu sun bamu wannan miliyan dala miliyan 1.5. Abin da suka fara bamu kenan sa samu taɓi, kuma kowane shekara za su biya mu dala miliyan 2 daga wannan wajen. To kaga hanya ta biyu kenan wanda za mu iya samun kuɗi wanda bai shafi kuma gwamnatin tarayya ba, saboda muna da lasin ɗinmu, ana ba mu kuɗi, muna kuma samun abin da waɗannan kamfanoni suke sawa cikin asusun gwamnatin tarayya.
Na'am, ƙasar Congo kusan ita ce ake cewa a Afirka take kan gaba wajen samar da wannan ma'adini na lithium da kai amfani, kuma ƙasashen duniya gaba ɗaya yanzu, musamman nan Amurka da suke komawa yin motoci masu amfani da lantarki, batiran da ake mai motocin duk kamar yadda ka faɗa daga wannan sinadarin ne. Shin me za ka ce game da Najeriya ko kuma jihar Nasarawa, ita ce za ta jagoranci sauran jihohin Najeriya wajen ganin cewa Najeriya ita ma ta shiga cikin ƙasashen da za su ci moriyar wannan albarkatu da suke da shi, musamman na lithium?
Wato da farko, saboda mai da Najeriya take da shi, ba a ɗauki sauran ma'adinanmu da amfani ba. Shi yasa kake gani ake cewa waɗansu ƙasashe kamar Nijar, kamar ƙasan Congo, kamar Zaire da sauransu, zaka ji an ce sun fi Nigeria ma'adinai. To amma yanzu bincike da aka yi ya nuna cewa Nigeria tana da ma'adinai da ya kai dala biliyan 700 da yake ƙasa da ba a taɓo shi ba. To kaga wannan ya nuna cewa ma'adinai da arzikin ma'adinai da Najeriya take da shi ya fi ma arzikin mai da take da shi. To a lokacin da ido ya buɗe yanzu da aka fi mara maganan ma'adinan, to ko Congo ba za ta zo ba, don shi ma'adinai inda yake ba kowanne ne kuɗin shi ɗaya ba. Za ka samu yanzu wani ƙasa suna da limestone ne, shi limestone shi ake siminti da shi. To limestone da ya kai kamar ton miliyan 4, ba daidai sai ka ga kuɗin shi, tsadan shi bai kai lithium da ya kai rabin miliyan ba kawai.
Saboda darajar su ba ɗaya.
Saboda darajar su ba ɗaya ba. To haka abin yake. To kaga mu abin da muka yi sa a Nigeria, muna da wannan yanzu lithium ɗin da muke da shi a Nigeria, babu alamar muna da shi amma Niger, inda ake maganar Niger, ana magana, ana gadara da Niger tana da shi da sosai. Don mu yanzu a jihar Nasarawa akwai wurare, shi yasa kake ganin duka manya-manyan kamfanoni, yanzu ni kaɗai ne gwamnan da aka gayyata zuwa wannan maganan da nake cewa da kai gobe. Yanzu zaka ga wurare da dama waɗanda muke da wayansu lithium ɗin nan. To shi lithium in aka ɗebo ƙasan, misali idan ka ɗebi ƙasa mota 10, to za ka ce lithium na, ko kuma mu ce mota 100, yawa ya fi Lissafi da mota 100.
Sauƙin lissafi.
In ka ɗauki ƙasa mota 100, shi lithium nawa ne a ciki? To za ka ga wa'yansu za ka samu lithium ɗin da yake ciki bai fi mota huɗu ko mota biyar ba na wa'yansu ƙasashen. Amma na Nigeria, a mota 100 za ka iya samun mota 10 na lithium.
Da yawa kenan.
Eh, so kaga wajen 10% kenan. To saboda haka lithium ɗinmu mu Allah ya sa lithium ne mai daraja, kuma ba sai ka haƙa ba sosai. Wani lokaci kogon lithium sai ka yi tafiya a ƙasa na kusan rabin kilomita kafin ka samo inda yake. To amma mu Nigeria za ka ga lithium ɗin ana samun shi sama-sama, ba ma sai ka yi haƙa ka shiga ba. Saboda haka kuɗin da za ka kashe wajen samo lithium ɗin bai kai inda in ka je wayansu ƙasashe wanda sai ka yi tafiya mai zurfi kafin ka samu ba. Duka wayannan amfani ne.
Gaskiya ne. So bari in koma ga wani batu, shi ma yana da alaƙa da ma'adanan da jihar take da shi, wato mai.
Haka ne.
A ɗan tsakanin nan ba wani abu da ya fi ci ma 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya kamar matsalar man fetur, ƙaranci ga kuma tsada.
Matatar Dangote ta fara aiki. 'Yan Najeriya suna da kyakkyawan fata cewa idan wannan matata ta fara aiki, komai za a samu sauƙi, mai zai wadata, farashi zai sauka. Bisa dukkan alamu abubuwan da suke faruwa yanzu ba haka ba. Shin me yasa kake ganin wannan matsala ta man fetur ta ƙi ci ta ƙi cinyewa? Kuma jihar kama an ce an samu mai, za mu zo kanta. Amma me yasa Najeriya ta kasa shawo kan wannan matsala duk da cewa ita ce ta kowace arzikin mai a nan yankin namu?
To, wato shi dalilan guda biyu ne. Yawancin mutane suna ta magana ne kawai akan subsidy, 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 an cire subsidy. To ba cire subsidy kaɗai shine babban damuwa a maganan mai ba. Muddin ana shigowa da kaya daga waje, wanda mai dai daga waje ake shigowa da shi a wannan lokaci. Muddin ana shigowa da shi ne daga waje, sai ka samu dala sannan ka shigo da shi. Ba a sayan kaya da naira a ƙasan waje. Saboda haka idan dala ya ci gaba da tashi, saboda ka san dala ya fara tashi tun daga 300, naira 300, naira 700 har wannan gwamnati ta zo. To yanzu dala ya kai naira 1,650 ake saya. To saboda haka wannan shi ne babban matsalar mai, ba cire subsidy kaɗai ba. A lokacin da dala yake 700, lokacin da shugaban ƙasa Tinubu ya cire subsidy, to a lokacin gwamnati ba ta biyan wani subsidy. Saboda 700 ɗin da aka cire shi ne ake iya sayan dala a shigo da shi. To lokacin fa da dala ya fara miƙewa ya kai 1,000, 1,200, 1,300, to lokacin subsidy sai ya dawo. Wato wannan shi ne ƙarfin hikiman maganan da yawancin mutane ba su fahimta ba.
Wato kana so ka ce tun lokacin Buhari kenan aka cire subsidy ɗin?
A'a. Lokacin Buhari ba za a iya cewa an cire subsidy ba. Shi dai abin da gwamnatin Buhari ta yi shine ta ce daga watan 6 ba kuɗi a budget da aka sa na subsidy. Abin da wannan gwamnatin ta yi kenan. To amma ka san wannan gwamnati ba ta zo ba ne a watan 6, ta zo ne a watan 5. Saboda haka tun watan 6 na shekaran 2023, to tun a wannan lokacin fa aka cire subsidy ɗin. To amma lokacin da aka cire subsidy, dala yana naira 700 ne.
Wato na official price.
Official price.
Oh, na'am.
Eh, to saboda haka cire subsidy, gwamnati ta cire subsidy da gaske. Amma gwamnati fa ita kaɗai ce take shigowa da mai. Ni ne managing director na da na African Petroleum. Saboda haka mu ne masu sayan mai mu kai gidajen manmu. Don haka ita gwamnatin tarayya NNPC ita kaɗai ce take shigowa da mai daga waje. Ba wani mai shigowa da mai daga waje. Saboda dalilai biyu masu ƙarfi. Dalilin farko shine in ka je neman dalan da wuya ka samu a Central Bank saboda ba su da dala isasshe. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu da yake sawa, in ka je ka samu dalan ka shigo da shi, farashin da ake sayarwa kai ba sai dai ka sayar, sai dai ka yi asara. To shi yasa gwamnatin tarayya ita kaɗai aka bata take shigowa da mai.
Wato saboda haka ba doka ce ta hana saura shigowa ba, a'a, wa'annan dalilan guda biyu.
Wayannan dalilai biyu suka
Rashin dala da kuma in ma ka siyo sai dai ka faɗi.
Da kyau kuwa.
Gwamnati ce kawai za ta iya ɗaukan abin ita akan ta.
Da kyau kuwa.
Na'am.
Shine ma'anan subsidy ɗin dama.
To yanzu, Your Excellency, tunda ana tunani tunda man nan yanzu a gida ake haƙo shi, kuma matatar Dangote a gida za ta tace shi. Wato an cire wannan buƙatar na dala kenan daga waje misali kenan.
Da kyau kuwa.
To ina za me yasa kuma za a samu man da tsada?
Eh to, dalilai biyu. An ce ka san yanzu bari in gaya maka kuma wani damuwa da ake da shi a Najeriya, yawancin mutane ba su fahimta ba har yanzu. Gara da kai wannan tambayar din ka fahimta. An ce za a sayar wa Dangote mai ne a dala, a naira. Naira nawa za a sayar mishi ba a faɗi ba. Ka gane? Don haka idan shi kuma mai ɗin nan a kasuwan duniya ake sayar da shi, a dala ake sayar da shi. Misali, idan aka ce yanzu mai ɗin nan za a sayar ma Dangote a kan kuɗin da ake sayar da shi a kasuwan duniya, misali a ce dala 90, amma zai biya a naira. Ka gane? To, a nairan wani exchange rate na naira aka bashi? Idan aka bashi 1,600 ne zai biya. To kaga ba a je ko ina ba a wannan musun da ake ciki.
Ba je ko ina ba.
Ka gane? Saboda haka shi kuma dole ya sayar da shi, ba zai sayar ya faɗi ba. Shi mai Abu ne wanda a kasuwan duniya ake maganan shi, ba a gida ba. Sai dai idan misali yanzu inda gaske ake yi, NNPC ta fito ta ce, "To kai Dangote, za mu sayar maka da mai, ba a damu ba nawa ne ake sayar da dala ba, abin da ya dame mu da inda ake sayar da mai a dala. Za mu sayar maka da mai kowane randa ɗaya, barrel guda ɗaya, kowanne za a sayar maka da shi a misali naira 1,000. Ba abin da ya dame mu da dala." To kaga daga nan shi kuma zai ce, "To shikenan, ni kuma na sarrafa, to ni kuma zan iya sayar da shi a kuɗi kaza." To amma yanzu mutane suna ta surutu ne, an ce za a sayar da shi a naira, an ce za a sayar da shi, to za a sayar da shi a naira, eh, naira nawa?
Saboda haka akwai buƙatar NNPC ma ta faɗa ma Najeriya su sani ga fa abin da za mu siya a hannun shi.
Kaji haka maganan kenan. Ni ba wai ina magana don kare Dangote ba ko kuma kare NNPC ba, a'a, ina maganan ne gaskiyan magana kenan da ke ƙasa. Muddin ba a fahimci wannan ba, to kawai ana ta zagaye ne akan tebur ɗaya. Za a sayar maka a dala, ok, shikenan. Yau me kasuwan mai a duniya? Dala 90, dala 90, eh, to kai Dangote, za mu sayar maka a dala, amma za ka ba da naira ne. To shikenan, ya biya naira. To a dala nawa aka sayar mishi? A kan lissafin 1,600. To aka sayar mishi haka, dan me zai iya sayarwa shi kuma ƙasa da abin da ake yi? So inda aka taimake shi kawai shine an ce da shi, "To Dangote, maimakon ka je Central Bank ka je neman dala mai wuyan samu, ka ba mu naira." Ka gane? Shikenan kawai, shikenan abin da aka warware a maganan sayarwa a naira.
Your Excellency, kasancewarka wanda zan iya cewa zan iya bayyana ka da mai ruwa cikin masu ruwa da tsaki a harkar hada-hadan man fetur, tun da kamar yadda ka faɗa a baya. Shin kana tunani, kana gani duk da arzikin da Najeriya take da shi, ya kamata 'yan Najeriya su dinga siyan man fetur lita ɗaya sama da naira 1,000?
To gaskiya saboda Allah, idan ka duba waɗansu ƙasashe masu arziki kamar Saudi Arabia, kamar Kuwait, kamar Libya, duka yawanci waɗanda suke da mai akwai tsari da suka yi tuntuni da ya sa mutane suke samun abin cikin rahusa. Ba haka ba ne tun a Nigeria. A Nigeria an yi refinery guda huɗu. An yi refinery a Port Harcourt, refinery guda biyu ne a Port Harcourt, da babba da ƙarami. Akwai refinery a Warri, akwai refinery a Kaduna. Now, na Kaduna ma shine babban labari, domin na Kaduna pipeline ne zai ɗauko man daga Escravos, wato Warri, ya zo da shi. To yawancin wannan fa pipeline ɗin yanzu duk yana cikin damage. Saboda haka mai zuwa Warri, daga Warri zuwa Kaduna wani sabon aiki ne yanzu. Okay? To amma su wayancan da suke Port Harcourt da suke wanda suke Warri, daga man da ake haƙa na ga wayannan wurare akwai abin da muke kira flow station. Flow station shine idan ka haƙi mai kana tarawa a tank, daga nan zaka iya transporting, zaka iya tafiya da shi ya je wurin wayannan wurare. To ba za a samu damuwa ba sosai, zaka iya kula. Amma wannan dogon layi
daga
na bututu tun daga wani waje da ya kai kilomita waje kusan 1000 za a kai wani waje, to wannan shi akwai damuwa. To inda kaman an yi wa'annan refineries ɗin duka, duk suna aiki, duk ba su da damuwa, muna production ɗin mu, to Nigeria za ta iya, Nigeria tana da ƙarfin da za ta iya yin mai miliyan 3 ba, randa miliyan 3 a kowane rana. Tana da ƙarfin da za ta yi haka, tana da man isasshe a ƙasa da za ta iya haka. Amma saboda rashin zaman lafiya na Niger Delta, abin da Nigeria take yi shine miliyan 1.3 zuwa miliyan 1.400, kusan shekara 5 zuwa 6 kenan. Ka gane? Akwai lokacin da Nigeria take yin miliyan 2.600. Ana ce kaga biyun inda ake kenan yau. To ana cewa ai za mu iya kaiwa miliyan 3 ɗin, domin mai abin da Nigeria take da shi a ƙasa ya kai barrel a biliyan 40 yanzu a ƙasa, 40 billion barrels wanda take da shi a ƙasa da za ta iya haƙowa daga ciki. To shi sha'anin mai, ina faɗa da Turanci, na fi iyawa da Hausa. To amma inda abin yake kenan. To saboda haka kaga na farko yanzu ba mu haƙan abin da za mu iya amfani da shi, na farko kenan. Na biyu, masu haƙan nan wani irin zama aka yi da su, wani irin yarjejeniya aka yi da su wurin haƙan man. Yana daga ciki.
Su Kamfanoni kenan.
Su kamfanonin. Don yanzu a Nigeria akwai Shell, akwai kuma Sinepco.
Ba ma kamfanonin gida ba ne?
Ba kamfanonin gida ba ne.
Su da suke haƙan man dama.
A da ba kamfanonin gida ba ne. Ai da rabin mai da ake yi haƙa a Nigeria, kai ba rabi ba, 7 daga cikin 10 na mai, kamar 70 kenan daga cikin 100 ko da ake haƙa, Shell take yi, sai kuma Chevron, sai su Mobil lokacin, sai su Total, sai su abin nan. Wayannan su ne manya-manyan masu haƙan mai. Ba na ce maka ba kamfanonin Najeriya ba, akwai 'yan kamfanonin Najeriya ƙanana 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 masu yi, kamar su Consolidated na Adenuga, kamar su Oriental Energy na Alhaji Indimi, kamar su Express na Alhaji Aminu, kamar su Cavendish na Alhaji Mai Daribe, kamar su Allied Energy na su Kes Lawal, kamar su, so suna nan dai da yawa. Akwai kuma shi kamfanin ma shi a TY Danjuma, General TY Danjuma da So suna nan.
Sahara fa, akwai wani Sahara ma.
Sahara su irinmu ne, irin AP ne. Su ba masu haƙo mai ba ne. Amma kamar su Oando yanzu sun sayi wurin haƙan mai na Agip, kaga su suna iyawa. So Sahara za su iya sayan irin wayannan, amma babban kamfani mai aikin mai da wuya su ɗauki manya-manyan wurin man su su sayar, suna sayar da ƙanana ne. So akwai kamfanonin 'yan Najeriya ƙanana ƙanana da dama da suke yi, amma duk abin da suke yi bai fi 15 zuwa 20 daga cikin 100 na abin da man da ake yi ba a Najeriya.
Your Excellency, na farko ba ma iya haƙo man da ya kamata yawan shi, sannan na biyu an haƙo matatun a mace suke. Kusan kowace shekara ana ware kuɗi a kasafi na gyara waɗannan matatu biyu a Fatakwal da ta Kaduna da sauransu, kuma ba abin da suke yi. Shin wannan ba gazawa ba ne na gwamnati, ba gazawa ba ne na Najeriya?
Eto, gwamnati ba ta isa ta tsira daga cikin abin nan ba. Don me yasa yanzu ba a samun man? Ka san baka ba a ji labarin da yasa, me yasa ba ma iya haƙan yawancin? Saboda rashin zaman lafiya ne na Niger Delta ai. Ka gane, ɗaya kenan. Na biyu, saboda shi mai kafin ka haƙe shi jari za ka sa. To saboda ba a sa jarin yadda ya kamata, ka gane, na biyu kenan. Na uku kuma, uwa uba, satan man. Domin aka haƙo an sace. Saboda haka abin da za a nuna an haƙa bai kai abin da aka haƙa ba, kaji. So wayannan su ne manya-manya uku. To kuma ba inda gwamnati za ta zara kanta ita ce ba ta da laifi a cikin wayannan abubuwa uku. Kaji inda abin yake kenan.
Your Excellency, a wannan shekara ko kuma farkon wannan shekara, kusan za a iya cewa kuɗin da jihohi da ƙananan hukumomi suke samu daga gwamnatin tarayya ya fi na shekarun baya da suka samu, wato sun samu ƙari sosai. Amma kuma a cikin waɗannan watanni 'yan Najeriya sun fi ji a jikinsu sakamakon manufofi da gwamnatin ƙasar ta bullo da su na gyara tattalin arziki. Kaga abinci ya yi tsada, sufuri ya yi tsada, wutar lantarki ma ana ta ƙara kuɗaɗe, wasu abubuwa saka. Your Excellency, baka tunanin cewa idan manufofi ana bullo da su don jama'a ne, ya kamata a ce an yi abin da zai kawo ma jama'a sauƙin rayuwa ne a maimakon abin da zai ƙara cusa su cikin halin da suke ciki?
To ka san shi mulki kowa da irin kamun ludayin shi, kowa da irin fahimtan shi yaya zai yi. Shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya zo, ya zo da nashi tsarin. Tsarin shine mu ɗauki waɗansu matakai komi rashin daɗinsu yanzu, saboda su ne za su fi amfani ga Najeriya a nan gaba. To kaga tsarin shi kenan. To saboda haka waɗansu daga baya da suka yi ba, kowa yana da tsarin shi. Kaji, akwai wayanda suka yi suna bin tsarin a hankali, akwai wanda kuma shi duka ɗaya yake so ya yi ya ga ko za a samu biyan buƙata. Lokacin kuma da biyan bukatan ya zo shine sai a yi. To yanzu idan ka yi magana, ka yi faɗi wani magana guda ɗaya wanda kuma shine gaskiya, da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi, kuɗin da suke samu na shiga yau ya fi kuɗin da ake samu baya. Kuma kowane lokaci ban cika so in kira wani jiha daban ba, nakan so in kira jiha na ne. Ni a jiha na na Nasarawa, babu shakka abin da muke samu ya kai kusan biyun abin da muke samu da. To shi yasa In ka zo yanzu jihar Nasarawa, ka ga ayyuka da muke yi daban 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 a harkan ilimi, harkan lafiya, harkan gona, harkan kula da hanyoyi da muke yi, rijiyoyi na harka na ruwa, harka na me, za ka ga duka yanzu sun bunƙasa, ana yi ne kaman ba a taɓa yin irinsu ba saboda irin kuɗin da suke shigowa. To haka kuma kuɗi da ake biyan ma'aikata. Yanzu na zo misali na samu ma'aikatan jihar Nasarawa ba a biyan su abin da ya kamata a biya su, ana biyan su rabin a salary ɗinsu ne a ƙananan albashi a jiha, a ƙananan hukumomi. To tun da na zo na fara biyan su kuɗinsu cikakke yadda ya kamata a biya su. Bayan wannan, abin da ya kamata a ƙara musu girma don a ƙara musu kuɗi, muka ci gaba muna yi. Misali ma, bari in ga maka misali kamar university. Mun zo mun samu fa university bayan wata 3 bai kyau ba a yi rikici tsakanin su manya-manyan masu riƙe da university da ma'aikata ba. Don menene? Don jiha tana ba da rabin abin da ya kamata a biya su kuɗin wata. Su university su suke ƙoƙari su kwance tashi su ɗauki wannan nauyin, ina za su samu sauran kuɗin da za su cika. In sun kasa samu, a yi ta rikici a university. Yanzu ne na ɗauki nauyin gaba ɗaya, na ce ku ba ruwan ba, duk abin da kuke samu ku yi waɗansu amfani daban a university, mu za mu biya kuɗin salary complete. To shine kaga an zauna lafiya a university a Keffi. Mun zo mun samu yawancin wurare ba a ɗaukan ticoci a makaranta. Tice-tice abin da muka ɗauka na a primary school kawai 4,000 da wani abu. Wanda muka ɗauka a secondary school 4,000 da wani abu. Wanda muka ɗauka hasali mun ɗauki ticoci kawai daga makarantun primary zuwa secondary zuwa university, su polytechnic da abin nan sun kai 10,000 a wannan ɗan lokacin namu. So abin da za ka yi ta to saboda kuɗin da ake samu shi yasa kake ganin wayannan ayyukan ake ta yin su. Mun yi musu promotion ɗinsu, mun ba su wani kuɗin da ya menene da ya kamata. Yanzu abin da ya rage minimum wage, shi ma minimum wage mun samu ne yarjejeniya tsakanina da su. Suka ce akwai, ni na zo na yi musu promotion daga shekaran 2011 zuwa 2018. Sai suka ce suna son kuma yanzu wani promotion daga 2019 zuwa 2023. Sai na ce a'a, jihar Nasarawa ba za ta iya ɗaukan nauyi duka biyu ba. Ni zan biya wannan 70,000 da ake faɗa shine minimum wage tukuna kafin mu zo mu yi wancan. Suka ce a'a, su ba su son wancan, su wannan suke so tukuna da farko a fara yi kafin a zo a duba Na minimum wage.
minimum wage.
Na ce na yarda. Wannan ma aka yi musu. So yanzu dukansu an yi musu wannan a ƙarin girma ɗin da kuɗin da za a ƙara musu daga 2019 zuwa 2023, wanda ba su taɓa ganin irin wannan ba. Tun da ni na zo na samu kusan shekara 8, 9 ba a musu ƙarin girman ba. So wayannan saboda duka kuɗaɗe ne da suke shigowa, shi yasa ake samun wannan ci gaban. Tun nan kuɗin suka zo, aiki za a yi wa jama'a da shi. Har gona yanzu jihar Nasarawa tana da shi. Muna da yanzu hekta kusan 10,000 da muka fara gona na gwamnatin jiha ne kaɗai, kuma shinkafa muka yi. Kuma muna son wannan shinkafa muka girbe shi daga nan zuwa wata 2, wata 2 mai kyau nan gaba za mu girbe wannan shinkafa. Muna girbe shi, muna so ne mu rushe kasuwan shinkafa. In ana sayarwa 80,000 ne, mu ce to mu za mu sayar 60,000 ko wani abu kamar haka. Saboda a kawo ma talaka sauƙin abin. To duka irin wayannan abubuwan da ya kamata gwamnati ta yi kenan saboda kuɗaɗen da muke samu na shigowa. Kaji inda abin yake.
Na'am, a jihar ka yi bayani manufofin nan kamar yadda ka faɗa, da kuma kuɗin da suke shigowa ana kashe su ta ɓangaren gudanar da wasu ayyuka kamar yadda ka faɗa, kiwon lafiya da dai sauransu. Wannan batu da ka kawo na ƙarshe na bunƙasa abinci, saboda kamar yadda na lura abin da ya fi damun jama'a abinci yanzu, yadda abinci ya yi tsada. Shin kana tunani don wannan babban mataki ne kuka bullo da shi, in shinkafa ta gwamnati ta samu na jiha za ku iya karya farashinta saboda kenan abinci zai wadata? Kana tunani abin da ya kamata sauran jihohi kenan su yi, ko kuma ita kanta gwamnatin tarayya, a maimakon a tsaya ana ba mutane tallafin abinci, ana tara su ana raba musu abinci, wasu sun fi son ya zamanto suna da iko da ƙarfi da za su iya su sayi abincin da kansu, wato yayi sauƙin da za su iya zuwa su siya?
To akwai duka gaskiya. Wato gwamnatin tarayyan ba wai ba ta yin waɗannan abubuwa ba ne. Gwamnatin tarayya dai ba ta da fili da za ta yi wani noma kamar inda jihohi za su yi. Amma dole ka sassauta wa shi shugaban ƙasa saboda Duk shinkafa da aka tara lokacin wanda bankin Central Bank ta tara, ya ce a kwasa kyauta a je a raba wa mutane. Haka muka kwasa muka dinga raba mutane. Taki da aka tara, ya ce a kwashe takin kyauta a je a raba wa mutane. Haka muka kwashe wannan takin gaba ɗaya muka dinga raba wa mutane. Jihar mu na Nasarawa, taki abin da muka samu buhu 64,000. Haka muka zo muka rarraba buhu 32,000. Muna so kuma yanzu in rani ya shiga mu sake kuma raba wannan 32,000. Kyauta kuma muke rabawa. So gwamnatin tarayyar ta yi ƙoƙarinta, ba wai ba ta yi ba, saboda a samu sassaucin abin. To amma ka san wani lokaci aka ga laifin gwamnati sai a ga laifin ma ɗan kasuwa. Domin yanzu sai ka ga in ka shiga kasuwa, dala na tashi ko kuɗin mai na tashi, yau ɗan kasuwa yana sayar da shinkafan shi 60,000. Gashi dai yau abin da yake sayarwa kenan. Gobe in ya ji labari an ƙara kuɗin mai, kaga dai gashi abin da yake sayarwa kenan yau, gobe sai ya ce maka 80,000 zai sayar saboda an ƙara kuɗin mai. Wannan ya faru lokacin ragunan layya. Ragunan layya wannan shekara da ya wuce, wallahi sanda aka sayar da ragunan layya ana gobe jibi sallah, wayansu an sayar kusan 400, 500 ana sayar da rago. Sallah na wucewa da kwana 2, kwana 3, sanda wannan ragunan suka koma 200,000 ana sayar da su. To kaga mu ma gaskiya da namu, 'yan kasuwa da nasu. Kuma lokacin ya faru da dama. Yanzu za ka ga wani ya je ya ɗauko mai, man nan ya je ya ɗauko shi akan kila 1,000 ko kuma 900. In ya zo zai ce shi ba zai fa sayar ba, sun ya ji labarin za a ƙara. Wani ma zai ce ya ji labari ne za a ƙara kuɗin mai, so kaza. So Nigeria tana son ne mu zauna mu gaya wa junanmu gaskiya dukkanmu, kowa ya ɗauki laifin shi, a zauna a shirya a ga yaya za a bi. Ba kullum kowane lokaci kawai a yi ta dukan kwalawa gwamnati, kusa a ce gwamnati ta yi kaza, gwamnati ta yi kaza, gwamnati ta yi kaza. Mu ma muna namu. Ko sha'anin tsaro ɗin nan mun sha wahala. Dalilin da muka sha wahala mu a jihar Nasarawa, saboda wani lokaci zaka ga su manyan iyaye wayanda ya kamata su ne su tsaya su nuna mana ga wayanda ba su son a zauna lafiya. Wani lokaci kuma sai ga su ne masu kare irin wayannan mutane. To kaga muddin maganar almajiranci misali wanda na ɗauka a ka ina ta aiki a kai, ina ta ko da yaushe nake magana a kai. In ka duba ba laifin gwamnati ba ne wannan, laifi ne namu. Mutum ka riga ka san ƙarfinka, baka da aikin yi ko kana da gona ko wani abu, ka je ka tara mata huɗu, 'ya'ya 40 da sauransu, baka da abin da zaka ciyar da su, ka kwashe su ka kai su wani gari wai su yi almajiranci. Kaga duk wannan damuwa ne gare mu. Saboda haka dole mu tsaya mu juya mu gaya ma junanmu gaskiya, mu bar yi wa junanmu ƙarya, mu bar kowane lokaci ana ce gwamnati ita ce kaza, gwamnati ita ce kaza. Ba gwamnatin duniya da zai iya zuwa, ba wannan shugaban da zai iya zuwa ya mana gyara in mu ba mu gyara kanmu ba. Wannan shine gaskiyar magana.